همزه ونفخه ونفثه، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رافع الدرجات لمن انحفظ لجلاله وفاتح البركات لمن انتسب لشكر أفضاله. والصلاة والسلام على من مدت عليه فصاحة رواقها وشدت به البلاغة نطاقها، المبعوث بالآيات الباهرة والحجج، المنزل عليه قرآن عربي غير ذي عوج، وعلى آله هادين وأصحابه الذين شادوا الدين وشرفوا وكرم. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka na babban malamin mu, jagoran tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bakin cikin 'yan Shi'a da 'yan gargajiya da malaman hada da miyagun 'yan siyasa, Malam Musa Ayuba Loko, hafizahullah. A wannan rana mai albarka ta ranar Lahadi, wadda ta yi daidai da 6 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Fiqhul Muyassar, za mu tashi babu sadis fi sujudi sahwi. Mal ya ce babe na shidda wanda yake magana akan sujuda ta rafkanuwa, wato akwai sujaddai da ake in an samu rafkanuwa a cikin sallah. Mal ya ce wa tilawa, haka kuma da sujuda ta karatun Alqur'ani. Lokacin da kake karanta Alqur'ani, akwai wurare waɗanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ana yin sujuda. Wa shukur, haka kuma sujudu shukur, sujuda wadda ta tabbata a sunnar Manzon Allah. Wani abu na alkhairi ya same ka, ko an yi ma bushara da wani abu na alkhairi, sai ka faɗi ka yi sujuda. Wannan sunna ce ingantatta. Malam da ya kawo waɗannan abubuwa sai ya ce wa fihi masail, a cikin wannan babi akwai matsaloli. Kenan zai ɗaukar ma waɗannan matsalolin ɗai bayan ɗai, ya yi ma bayani filla filla. Malam ya ce mas'alatul ula fi mashru'iyyati sujudi sahwi wa asbabihi. Matsala ta farko game da shar'anci, cewa shari'a ce da Allah ya aiko manzon Allah da ita, cewa shar'ancin sujuda ta rabkanuwa, wa asbabihi, da sabubban da suke sa a yi wannan sujudar a cikin sallah. Dami dami yake faruwa a cikin sallah sai a yi waɗannan sujaddan, malam zai kawo ma ya faɗa ma, kuma shari'a ce wadda an ka shar'anta ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wal muradu bihi, abinda ake nufi da shi, as-sujudul maqalu fi akhir salati, wato sujuda wadda ake neman mutum shi a ƙarshen sallah. Ma'ana sujuda wadda ake nema ƙarshen sallah, kamar ana so a gwada ma abinda ake nufi da yin wannan sujuda, jabran li naqasin fiha, sai ya zama ɗori na ga tawayar da an ka samu a cikin sallah, au ziyada, ko ƙarin da an ka samu cikin sallah. Ka samu wani tawaya na rage cikin sallah ko ƙari cikin sallah, au shak ko kokonto, ka samu wani shakka na kokonto, kamar yadda hadisan Annabi za su nuna muna kokonto wanda ake wa sujuda. Mala ya ce wa sujudus sahwi, ita sujuda ta rabkanuwa, mashru'un, abu ce wanda an ka shar'anta, ma'ana abu ce wadda Allah ya shar'anta ta harshen manzon Allah. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda maganar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mi manzon Allah ya ce? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza nasiya ahadukum, idan ɗayan ku yayi mantuwa, ma'ana cikin sallah, falyajuz sajadatayn, to shi sajaddai guda biyu. Ma'ana idan mutum yayi mantuwa a cikin sallah, to shi manzon Allah aikace zai gwada muna abubuwan da in an kamanta su ba a yi ba, sajaddai suna ɗora su. Kuna fahimta? Ya gwada muna kuma abubuwan da in an kamanta ba a yi su ba, sai an dawo an yi su, sannan kuma a yi mi, sannan a yi sajaddai. Kamar rukunai, duk abin da yake rukuni to ba a bari ne sai an zo da shi. Kuna fahimta? Wala fi'lihi sallallahu alaihi wa sallam, mala ya ce saboda kuma aikin manzon Allah, aikaci manzon Allah ya aikata. Annabi yayi umarni da yin waɗannan sujaddan na rafkanuwa a cikin sallah, sannan kuma yayi aikace an gani, kama sa ya ti bayanuhu, kamar yadda bayanin zai zo filla filla. Sai malam ya fara da cewa qad ajma ahlul ilmi ala mashru'iyyati sujudi sahwi, malamai ma'abuta ilimi, ba ga magarin mutane ba, sun yi ijma'i akan shar'ancin yin sujuda ta rafkanuwa. Ma'ana ba wani malami da ya saba, ba wani malami da ya ce wai babu wata sujuda da aka yi ta rafkanuwa, kawai zaka yi sallar ka, in ma ka samu kuskure shikenan a wuce. A'a, ijma'i ne na malamai cewa akwai sujuda ta rafkanuwa. Mala ya ce wa asbabuhu salasatun, wato sabubban da ke sa a yi sujuda ta rafkanuwa guda uku na, sababi uku ke sa a yi sujuda ta rafkanuwa. Menene sabubban? Mala ya ce az-ziyada, ka samu ƙari a cikin sallah, wannan kasun, ko a samu ragi a cikin sallah, wa shakku, ko kokonto. Abubuwa guda uku, ko dai a samu ƙari, ko a samu ragi, ko a samu shakka. Waɗannan sabubba ne da suke sa a yi sujuda.
Ba ana nuhin sai su kenan ba, amma mala ya ce waɗannan sabubban guda uku, duk abin da zai biyo baya zai taho ne ƙarƙashin su. Duk abin da za ka gani ya biyo bayan ta ƙarƙashin su na sai a yi sujuda sanadiyar su. Mala ce mas'alatu saniya, mas'ala ta biyu, mata yajibu, yaushe sujuda ta rafkanuwa take wajaba. Abin da ya kamata mu sani fa, wannan fa dole ka yi ƙoƙari ka zama bakanakin sallah. Wato komi ka iya duniya, in baka iya gyaran sallah ba, wala baka iya komi ba. A samu injiniya gogagge, in bai iya sallah ba, wallahi aikin banza na, wuta Allah zai kai shi. Don haka abin da ake so, ka yi ƙoƙari ka sa idanu, ka sa basira, ka sa fahimta. Sallah dai manzon Allah ya koyar da ita. Inda ake gyarawa a yi kaza, annabi ya yi practical, sahabbai sun ka gani, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar, ya ce na yi wannan na don ku yi koyi da ni, waɗanda a bayan ku su yi koyi da ni. Kuma ya ba da umarni, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar wanda kun ga ina sallah. Dole ka iya sallah, ba shawara aka baka ba. Kuma ya ishe ka misali, mutumin da ya zo yawa manzon Allah sallama, annabi ya karɓa. Bayan ya yi sallah, yawa annabi sallama, annabi ya ce kuma ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Ya dawo ya koma wa annabi sallama, annabi ya amsa, ya ce koma ka yi sallah, har sau uku. Ƙarshe ya ce manzon Allah, iya abin da na iya kenan. Annabi ya fara koya mai idza qumta ila salati fakabbir, in ka tsayi wurin sallah kai kabbara. Ma'ana sai annabi ya koya mai abin da suke wajibai na a wannan lokacin. Sun makara ma ta yassara ma'aka min alquran, ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na alqur'ani. Annabi ya bi daki daki yana koyar da shi. Shahid a cikin maganar shine ko yayi sallar ya gama, yayi iya ƙoƙari ne, annabi ya ce bai yi sallah ba. Ma'ana inda ya zo ma Allah haka nan, matsayin wanda bai yi sallah ba ya zo ma Allah. Yanzu fa wannan yayi zamani da manzon Allah. Ya kake tsammani kai wai wani can ya ce ma wai ayi sallah babu mai iya ta? A wallahi magana banza ta. Annabi abbe zuwa ya koyar da abu ka ce babu mai iyawa. Sahabbai wallahi sun iya kuma sun koyar, sun yi da saƙon ko ba su isuwa ba. Don haka baka da wani uzuri a wurin Allah illa ya baka shi. Don haka cikin sauƙi da rangwame da Allah yake wa wannan al'umma shine manzon Allah ya faɗi cikin hadisi, in an ka zo alkiyama za a ɗauko salloli, sai a auna duk inda an ka samu wata tawaya cikin sallar farilla, sai Allah Maɗaukaki ya ce ma mala'iku a dibo yana da nafilfili. In akwai nafilfili a cika, in babu nafilfili hannun hagu ɗaya za a yi da kai. Ya Allah ka tsare mu. Shine malam yake cewa wato shine yajibu sujudin sahwi lima ya'ti, sujuda ta rabkanuwa tana wajaba saboda abubuwan da suke zuwa. Ga abubuwan da suke zuwa nan waɗanda suke nuna wajabcinta. Na farko, idza zada fi'lan min jinsi salam, idan mutum ya ƙara wani aiki cikin jinsin sallah. Ka ƙara wani aiki cikin jinsin sallah, to yanzu zaka yi sajaddai. Kamar mi? Ka an yazida ruku'an aw sujudan, kamar mutum ya ƙara ruku'i ko ya ƙara sujuda. Mutum na ya zo ya yi kabbara harma, ya yi karatu, bayan ya ƙare karatu sai ya ruku'i ya taso, mi zai yi? Sujuda zai yi. Da sani ba sai ko maimaita ruku'i, kila babu ce fa ne gida. Akwai matsala ko ba matsala? Aw sujudan, ko sujuda, ya daidai yayi sujaddai guda biyu sai yayi guda uku. Kuna fahimta? Aw qiyaman, ko ya koma tsayi. Mutum na an yi ruku'i an taso, mi za a yi? Sujuda za ana. Maimakon a ta yi sujuda sai ya koma sole ta ɗaya, koma wani sabon karatu tsaye. Kaga duk wannan yanayi ka kawo irin haka ko? Abin da yasa nika ce muku mafi yawa yanayi ka kawo irin haka, tsakanin da Allah, in kana bibiyar salloli da ake yi Makka ko Madina, zai yi wuya kaga an yi sujuda ta rafkanuwa. Misa saboda limamai gyare suke. Fahimta? Amma kun bar limamin ku shi yiwa ma cika ji sannan da kyan ma cika ishe ta can riga ku yi ta tambaya, to wai mallah ko wani hali ya shiga, to mi haka nuhi bai jin daɗi. Waɗanda an mahi kusa da sabon manzo Allah, bibi irin su Usman bin Affan, su Abdurrahman bin Auf, billionaires na, ga kuɗi, ga ilimi, ga imani. Don haka ba wai imani na a cewa a in kana ustazu son akai a gane ka kullum amsha, a'a, ba ustazu bai zama dan Allah ya baku mu samu. Ustazu tashi ya kai yayi kazar kazar. Sahabban manzon Allah akwai waɗanda talakawa na, ba su da gaba ba su da baya, amma saboda falala da Allah ya faɗi ta masu fitar da zakka, manzon Allah ya bayani da ku suka tahiya su yi su tara kuɗi don su samu nisabi su fitar da zakka. Amma yanzu tsakaninka da Allah ka auna, mallami nawa ka sani unguwarku yana hidda zakka? Shi rukunin zakka ya faɗi ga mallamai? To missa ba su yi? Ba an ce duka ba su yi ba, wasu suna yi, amma dai wani abin da yaka gudu kai ya fara hisuwa ba ai komai. To inda hadarin yake, duk wanda ya mallaki abin da yana iya fitar da zakka, to haramun na gare shi ya amshi zakka.
Don haka ana buga ma akan maka Allahu ga zakka nan, don Allah 2 miliyan naka sha ruwa, sai ka ci a ranka da ina wuce layin da ka sani yanzu. Don haka a samu wani mabukaci a bashi. Kuna fahimta? Sai dai in akwai maslaha, kai ko ka san akwai wasu ustazai tare da kai, yana cewa turo account, sai ka ce okay, sai ka ce wani don Allah tura min account ɗinka. Yana turawa sai ka tura mai, sai ya ji miliyan 2. Ka faɗa min gobe da baka gani ne sahun gaba. Kuna fahimta? To haka sahabban manzon Allah haka suke taimakon juna. In dama ta samu sai su ɗora wani wanda shi ka sun wannan dama, su yanzu wannan damar sun same ta. Allah ya sa mu gane. Don haka mala yake cewa ko tsayuwa ko zama, walau qadar jilsatil istiraha, ko da zaman da mutum ya ƙara gwargwadon zama ne na hutu wanda ake cikin sallah, wanda ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Li hadisi ibn Mas'udin, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Me hadisin Abdullahi dan Mas'ud? Abdullahi dan Mas'ud ya ce salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khamsan. Annabi yayi sallah gare mu sai muna raka'a biyar. Falamman fatala min salatin, lokacin da annabi ya gama sallah raka'a biyar yayi, kun ga daidai ayi raka'a huɗu, sai annabi ya ƙara guda. Lokacin da annabi ya gama sallah ta washwashal qauma bainahum, sai kawai mutane tsakaninsu sai an haka kuskusniya, sai annabi ya ji tashwishi yana faruwa tsakaninsu, ba su daga murya, amma kuskusniyar da aka yi tsakaninsu. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ma sha'anukum, mika damun ku, mina na aka tattaunawa, na ji ana magana. Faqalu ya Rasulullah, sai sahabbai sun kace ya manzo Allah, hal zira fi salati shay'un, sha an samu ƙari ne a cikin sallah? Ma'ana bayan raka'o'in da muka yi huɗu an ƙaro guda sun zama biyar. Qala la, annabi ya ce a'a, ba a ƙaro komi ba. Qalu fa innaka sallaita khamsan, sun ce to manzo Allah yau raka'a biyar kai. Mi faru? Fan fatala, kawai sai annabi ya juya, fa sajada sajada taini, annabi ya sajadai guda biyu, sun sallama, sai annabi ya sallama. Yanzu wannan Allah ya sanya manzon Allah shi wannan don a koya mana za a gyara. Cikin hadisi annabi ya yi sujuda ko bai tabbata wannan ƙari yayi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya yayi sajadai guda biyu. Wace irin sujuda an kai? Ba'adiyya. Da wannan ne wasu malamai sun ce an samu ƙari ba'adiyya akai, an samu ragi qabliya akai. Kuna fahimta? Sun maƙala, bayan annabi ya sallame sallah sai an kaji manzon Allah yana cewa inna ma ana basharun mislukum, ni ho mutum ne irin ku, ma'ana ɗabi'a irin ta ɗan adam haka nake, halitta nake irin ku ɗan adam. An saka matan sona, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, ma'ana yadda kuke mantuwa ni ma ina mantuwa. Fa iza nasiya ahadukum falyasjud sajdatayn, idan ɗayan ku yayi mantuwa to ya sajada guda biyu. Nan da annabi ya ce inna ma ana basharun mislukum, bashariya ta ɗan adam, ma'ana annabi yana cin abinci, yana zuwa kasuwa, yana bacci, irin abin da ke zo ma ɗan adam yana zo mai, amma dai ka san cewa bambanci ne da kai. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka wa wahayi, sannan shi ne mafificin halittun duniya da lahira. Ma'ana da mutane da aljannu da mala'iku babu wanda ya kai darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma annabawa ma Allah ya fifita su, tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce manzanni mun fifita sashi akan sashi, ashe akwai hihiko tsakani ko babu? Don haka ku kanku mu'minnai akwai tafawut tsakaninku, akwai tserayya, wannan yafi wannan imani, wannan yafi wannan tsoron Allah, wannan yafi wannan takawa. Gwargwadon yadda ka riƙe dokokin Allah, gwargwadon matsayinka a wurin Allah. Ba ana auna mutane da girman motar su ba, ko girman mukamin su, ko rigar su, ana auna mutane ne da imani. Ya ake ganowa da yafi da imani? Shine a ga ya fi shi kwatanta tsoron Allah. Ko ba sai an faɗa ma ba, kai kanka ka san ba irin imanin Abubakar a gare ka ba. Kuna fahimta? Ku diba in manzon Allah ya nemi a taimaka ma addini, ku diba yadda su Abubakar, shi Abubakar gaba ɗaya shi ka ɗaukowa. To kai ba a ce ka ɗauko gaba ɗaya ba don baka da irin imanin Abubakar. Kuna fahimta? Don haka sahabban manzon Allah haka suke ta yi. Za ka ga mutum yana da abin da wanda shi babban kamfani gare shi, sai ya ɗauke shi ya rabe saboda Allah. Ku diba irin su Abdurrahman bin Auf. Kuna fahimta? Ku dibi babban kamfani ne, gona da ake kira Bayraha. Ce manzon Allah a raba ta saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta raba ma ƴan uwanka ita. Na ana gwada ma ka aji ka kana rabin motoci da mashushuka a ga ƴan uwanka suna cikin bala'i. A fara, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fara da waɗanda an wajibinka na dolinka, na kusa na kusa, sannan na kusa. Allah ya sa mu gane. Mi a gaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza nasiya ahadukum, idan ɗayan ku yammanta, falyasjud sajdatayn, ya sajadai guda biyu. Fa iza alima bi ziyada.
Riga ka gano yanzu ƙari na, kana cikin sallah, wajaba alaihi aljulusu, wajibi na gare shi ya zauna. Ka san cewa yanzu wannan ƙari na, to ba za ka ci gaba da dogewa da ƙari ba, zaunawa za ka yi. Hala ilmihi, lokacin da ilimin ya zo ma, kana sanin ƙari na, sai ka zauna. Hatta law kana fi asna'ir ruku'i, ko da kana cikin ruku'i ka tuna cewa wannan ruku'in ƙari na, to ba za ka ce sai ka gama ba, a'a, za ka yanke shi ka koma ka zauna. Li'annahu law istamarra fi ziyada ma ilmihi, wato da zai doge cikin ƙari tare da ya san ƙari na, la zada fi salati shay'an amdan, da ya zama kayi ƙari da gangan cikin sallah kenan. Ka san yanzu ƙari na za a yi, to ba za ka doge a wurin ƙarin ba, don in ka doge kamar kana ganganta yin mi, kana ganganta yin ƙarin na. Wa hadha la yajuzu, mala ya ce kuma baya halatta ka san abu kaza ƙari na a cikin sallah ka yi shi da gangan. Duk ana magana ne akan kuskure, akan bisa ga mantuwa an yi abu, to shikenan. Don in ka yi da gangan, sallah lalacewa kai. Mala ce na biyu, aw sallama qabla itmami salatihi, ko mutum yayi sallama kafin ya cika sallah. Mutum na ya zo sallar isha'i, yayi raka'a uku sai yayi sallama, ko yayi raka'a biyu sai yayi sallama. In mutum yayi haka, shi ma zai yi sajaddai. Don mi? Li hadisi Imran bin Husayn, don hadisin sahabin manzo Allah Imran dan Husayn, Allah ya kare yadda da shi. Qala Imran bin Husayn yake cewa sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salasi raka'at. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallame sallah raka'a ta uku min al-asr, ga sallar la'asar. Sun makama fa da halal hujura, annabi ya tashi ya shiga gida. Ah, bayan annabi ya shiga ɗaki ne, fa qama rajulun basidul yadaini, wani mutum wanda yake da yalwantar hannaye. Fa qala, sai ya ce, a qusiratis sala, ah, an takaita sallah na, halan yanzu an rage an dawo da ita raka uku. Fa kharaja fa salla raka'atan lati kana taraka, wato sai annabi ya hito sai ya sallaci raka'ar da ya kasance ya bari. Summa sallama, sai annabi ya sallama. Summa sajada sajada ya sahwi, sai annabi ya sajada sajada ta rabkanuwa. Summa sallama, sai annabi ya sallama. Kun ga maimakon sallah mai raka'a huɗu, annabi ya yi raka'a uku sai ya yi sallama. Da an ka faɗa mai sai ya dawo ya cika, da ya cika kuma sai ya sajadda. Duk waɗannan hadisan suna gwada mami, suna gwada ma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikace sujuda ta rafkanuwa, kuma sahabbai sun gani. Mala ya ce na uku, aula hana lahanan yuhilul ma'ana sahwan, ko yayi dolge kure a wurin karatu, dolgin da yake canza ma'ana wurin karatu. Ka taho karanta Fatiha sai ka canza, kai yi dolge ma'ana kuma bisa ga kuskure, to wannan sajaddai za su biyo bayanka. Wato abin da ya kamata ku lura, kakka ɗauki waccan ƙa'ida da ka saba da ita ta littafin mazhaban Malikiya, saboda littafai na mazhabar Malikiya za ku ga abubuwan da suke kawowa waɗanda ake sajaddai da su ba su sauran mazhabobi kamar mazhabin Imamu Ahmad bin Hanbal, mazhabin Muhammad bin Idris Shafi'i. Akwai abubuwan da a mazhabin Malikiya sunna ne, a mazhabin Imamu Ahmad jama'a wajibi. Sai ya zama wajibi sujuda ta rakanu ta zama wajibi in ka karanta wani abu ka canza ma'ana, sai kai sujuda ta rakanu. Aw taraka wajiban, ko ya bar wani wajibi, da hadisi bin Buhaina, saboda hadisin Abdullah bin Buhaina, Allah ya kare da Abdullah bin Buhaina. Menene hadisin Abdullah bin Buhaina? Shine sallala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam raka'atayn min ba'd salawat. Abdullah bin Buhaina ya ce mai gidanmu manzon Allah ya sallaci sallah gare mu raka'a biyu daga cikin sashen salloli, ma'ana sai annabi ya raka'a biyu, summa qama falam yajlis. Maimakon in an yi raka'a biyu ba zama ake yi ba, to sai annabi ya tashi bai zauna ba. Yanzu ba an bar zama ba, fa qaman nasu ma'ahu, sai mutane sun ka tashi sun kafi manzon Allah. Falamma qada salatahu, yayin da annabi ya gama sallate, kuna fahimta, wa nazarna taslimahu, muna jiran annabi ya sallame, tunda ba a yi zaman ba, annabi ya tahiyayyo raka'o'i ne guda huɗu ya gama, muna jiran yayi sallama, kabbara, sai an kaji manzon Allah yayi kabbara qabla taslimi, kahin sallama, fa sajada sajadataini, sai annabi ya sajadai guda biyu. Wa huwa jalisun, yana nan zaune kawai yayi kabbara, yayi sajada, ya dawo ya koma tahiya, ya sujuda, ya dawo, summa sallama, sai manzon Allah ya sallame. Yanzu annabi qabli yayi ko ba'diya? To amma ni annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari, ragi yayi ko ƙari? Ragi yayi. Mi ya rage? Zaman tahiya da ba a yi ba. Kuna fahimta? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujaddai gare shi. Kuna fahimta? Sai annabi ya sallama. Sabata hadha bil khabar, wannan ya tabbata da hadisi, fi man taraka tashahhud al-awsat, ga duk wanda ya bar tahiya ta tsakiya ya tabbata cewa zai yi sujaddai.
To sai mala ya ce fa yuqasu alaihi sa'iril wajibat, da wannan ake kiyasin sauran wajibai, duk abin da an wajibi da wannan ake kiyasin sa, ka tarke tasbihi fir ruku'i was sujud. To kaji tun nan zaka fara jin bambanci da mazhabar ta Malikiya. Mala ya ce kamar barin tasbihi a cikin ruku'i da sujuda. Ma'ana malam yana gwada ma cewa a su fahimta su yin tasbihi cikin ruku'i da yin tasbihi cikin sujuda wajibi na, ba sunna ba, kamar mustahabbi ba, kamar yadda ka saba karantawa. Wa qawlihi baina sajadataini, da maganar mai sallah tsakanin sajaddai guda biyu, rabbi gifirli, rabbi gifirli. Lokacin da kai yi sujuda ka taso, kahin ka koma zaka yi mi? Zaka faɗi rabbi gifirli, rabbi gifirli. To shi ma in ka bar shi, sun ka ce zaka yi sajada ta rafkanuwa. Ya zaka bar irin wannan abu da manzon Allah ya koyar da sahabbai? Wa takbiratul intiqal, da kabbar bari na tashi da na komawa, ba daga hannuwa ba, kabbar bari. Lokacin da ka gama karatu ba za ka yi kabbara ka yi ruku'i ba, za ka yi kabbara ka taso, za ka yi kabbara ka ta yi. To waɗannan kabbar bare in kabbar su, su ma za ka yi sajaddai. Abinda malam ya faɗa kenan, kuna fahimta? Malam ya ce na biyar, wa yajibu sujudu sahwi idza shakka fi adadin raka'at. Wato sujuda ta rafkanuwa tana wajaba idan mutum ya yi kokonto ga adadin raka'o'i. Mutum na yana tsakar sallah sai lisahi ya kubce mai, yana tunanin to raka'a ta nawa yake. To sai mala ya ce falan yadari kam sallah, bai sani ba wai menene adadin abin da ya sallata. Kuna fahimta? Bai san adadin abin da ya sallata ba, raka'a nawa na. Wa zalika asna as-sala, kuma wannan ya faru ne yana cikin sallah sai ya rikice bai san ko raka'a nawa an kai ba. Li'annahu adda juz'an min salatihi, domin shi ya riga ya bayar da wani yanki cikin sallah te, sai taraddidan fi kaunihi minha aw za'idan alaiha. Kawai yana kokonto ne cewa shin yana nan cikin sallah ce ko ya ƙara, ma'ana sallah ce ta cika ko ya ƙara wata raka'a daga cikin sallah ce. Kuna fahimta? Wa du'ufatin niyya, sai niyya ta yi rauni, tunda yanzu yana cikin kokonto niyya ta yi rauni. Wa hatta lil jabr bis sujudi, sai ya zama yana da buƙatuwa da ɗora wannan niyyar da wata sujuda, li umumi hadisi Abi Huraira, wato a ɗora wannan niyyar da sujaddai don hadisin Abu Huraira. Me hadisin na Abu Huraira? Shine anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce inna ahadakum idza qama yusalli, ɗayan ku idan ya tsayu yana sallah, ja'ahu shaytanu, shaytan yana zo ma mutum lokacin da yake sallah, fala basa alaihi, sai ya rikitar da shi, wala talbisul haqqa bil batil, fala basa sai ya rikitar da shi, ya garwaya mai cewa wai raka'a nawa kai, hatta la yadri kam sallah, har ya gane wai to menene adadin abin da ya sallata, raka'a nawa yayi. Sai manzo Allah ce fa iza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya samu kai ne cikin wannan hali, to falyarju sajdataini, ya yi sajaddai guda biyu, wa huwa jalisun, yana zaune. Lokacin da kokwanto ya same ka, to shikenan sai ka yi sajaddai guda biyu kana zaune. Wa huwa fi hadhihi alhala baina amrayn, to shi cikin wannan hali mutum yana tsakanin al'amari guda biyu, in ma an yakuna shakku biduni tarjihin li ahad al-ihtimalaini, ko dai ya zama kokwantun ba tare da karin jayar da sashen ihtimali guda biyu ba. Yanzu kokwanto na ka kai wai raka'a ta uku ta ko ta huɗu, to kaga yanzu baka gane ta uku ta ba ko ta huɗu. Fa fi hadhihi alhala yahuzu bil aqalli, cikin wannan hali sai kai riko da mafi karamci. Kokonto ya same ka, raka'a ta uku ta kai ko raka'a ta huɗu, to yanzu zaka ɗauka ta uku ta. In ka ɗauka ta uku ta, sai ka karo ta huɗu. In ka karo ta huɗu, ka zauna, sai ka yi mi? Sai ka yi sajaddanka, shikenan sai ka kai sallama. Ma'ana sai ka zauna ka yi tahiya, ka yi sajaddai, sai ka yi sallama. Kuna fahimta? Wa yabni alaihi, sai shi gini akan wannan, ma'ana sai ya ɗauka uku na. Wa yasjudu lis-sahwi, sai shi sujuda saboda rafkanuwa. Ina dalilin yin haka? Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallam, dan maganar manzon Allah da ya ce idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku yayi kokonto a cikin sallatai, falan yadari kam sallah, bai san abin da ya sallata ba, a salasan am arba'a, shin raka'a uku yayi ko raka'a huɗu? Sai manzon ma'ana sai kai sajadai guda bayan kai sallama. Amma idan ya samu rinjaye ga tsani nai, ya rinjayar da ihtimali guda biyu, ma'ana yana tunanin uku na ko a ta huɗu ba ta uku ta ba, fa inna ya'malu bihi, zai aiki da yaqini, domin al-yaqinu la yuzal, yaqini ba da gushewa.
Sai da yaƙini iri ne, ba a gudda yaƙini da kokonto. Yanzu ka samu kokonto raka'a uku ta haka, ta uku ta hake ko ta huɗu, sai ka gane ta huɗu ta haki, to baka aje wannan ka ce bari ka karo. Wa yabni alaihi, sai mutum shi gini kawai, shikenan ya gama sallah tai. Sai dai wa yasjudu sajadatayn lisahwi, sai shi sujaddai guda biyu na rabkanuwa, ba zai ɗauka da mahi karamci kamar wancan da bai gane ko ta nawa yake ba. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fi man shakka wa taraddada, saboda maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda kwanto, ma'ana yayi shakka yana kokonto yana kai da kawo, sai manzon Allah ya ce fal yataharras sawaba, yayi kirdadon abin da daidai, summa li yutimma alaihi, sai ya cika kawai. Yayi kirdado ya samu yaqini cewa ta kazata. Misali kana kokonton wai raka'an nan ta uku ta kake ko ta huɗu, sai tunaninka ya zo ma cewa raka'ar da ka kare ɗazu ka aza mata sura, ashe kenan ta biyu ta. Don haka yanzu wagga da kake ciki ta uku ta, to ba za ka ce kokonto za ka ɗauka, za ka ɗauki wannan mafi, kuna fahimta, abin da kake da yaƙini gare shi ya zo ma za ka ɗauke shi. Shine ai ala taharri, sai ya ɗauki abin da ya kirdado, summa li yusallim, sannan shi sallama, summa li yasjuda sajadatayn ba'da an yusallim, wato sai shi sajaddai guda biyu bayan yayi sallama. Kun ga duk dai manzon Allah yana koya ma yadda zaka gyara sallar ka in kokonto ya same ka. Malace mas'alatu salisa mata yusannu, mas'ala ta uku, wai yaushe an ka sunnanta yin sajaddan, yaushe an ka sunnanta yi? Mala ya ce yusannu sujudi sahwi, an sunnanta yin sujuda ta rabkanuwa idza ata bi qawlin mashru'in fi ghairi mahallihi, wato idan mutum ya zo da magana wadda an shar'anta yin wannan maganar a cikin sallah, amma ka kawo ta inda ba nan aka yin ta ba. Abin nan ana yi ne, amma sai ka yi shi wurin da ba nan aka yi ne ba. Kamar mi? Mala yake cewa kal qira'a fi ruku'i was sujudi, kamar mutum shi karatu cikin ruku'i ko cikin sujuda. Yanzu ba an hana karatun Qur'ani cikin ruku'i ba ko cikin sujuda? To sai mutum yayi karatu cikin ruku'i ko cikin sujuda. Wat tashahhud fil qiyam, ko mutum yana tsaye, maimakon shi karatu sai ya tahiya. Ka san da jin da ya tahiya wurin tsayi, ka san ya bugu ko? Allah ka tsare mu da buguwa. Shine mala yake cewa ma'al itiyani bi qawlil mashru'i, tare da tahowa da abin da an shar'anta cikin ruku'i. Kuna fahimta? Tasbihi an ka ce kayi, sai ka yi tasbihin, bayan ka yi tasbihin sai ka gama da karatun Qur'ani. Kuna fahimta? Fi zalika, a cikin fi zalika al-mawdi'a, wannan bagirin, ka an ya qara'a fi ruku'i ma qawlihi subhana rabbiyal azim, kamar mutum shi karatu cikin ruku'i tare da cewa subhana rabbiyal azim, li hadisin nabi sallallahu alaihi wasallam, don hadisin manzon Allah da ya ce idza nasiya ahadukum, idan ɗayan ku yammanta, falyasjud sajdatan, ya sajadai guda biyu. Duk wannan ana gwada ma ka yi ƙoƙari ka zama bakanakin sallah. Ba yadda za a yi mashin ɗinka ya lalace ga hanya, ka tsaya ka gano hulogo na ya lalace, ka kwanta hulogo ka wanke, amma sallah ta lalace baka iya gyarawa ba. Ba yadda za a yi motar ka ta tsaya ka gano cewa mai na ya ƙare, ya an kai ka gano mai ya ƙare, ya an kai ka gano inda aka dibawa a gano danjar da mai ka ƙarewa, amma baka gane inda ake gyara sallah ba in an ka samu rafkanuwa. Akwai matsala ko ba matsala? Shi yasa haka ganin wani lokaci inda duk liman ya lalabo sai ka ga mutum ya gwabce. A ina magana ka gwabce tun harko mai kai ga sahun gaba. Shi yasa manzon Allah ya kwaɗi waɗanda ake sawa sahun gaba. Yanzu misali ga yaro ɗan matashi ɗan shekara 7.
Saboda hadisin Amr bin Salama, ko limanci za a yaron za mu sawa.
Don Allah da ya qawma aqra'uhum likitabillah, wanda ka ba mutane sallah wanda ya hisu iya littafin Allah. Yace an ka diba cikin mutane na an ka gana hi kowa iya karatun Qur'ani, an ka sa ni limanci ina dan shekara 6 ko 7, ce sallah ba ta yi ba. Zamanin manzon Allah an ka sa limami dan shekara 6 ko 7. Saboda ni? Saboda ya iya karatun Alqur'ani. Wato ina son ku lura, wato in mutum ya iya Qur'ani shi ya riga ya kubci. Don shi hadisin Buhari, hadisin Usmanu dan Affan, manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafifita a cikin ku yahi kowa cikin ku wanda ya koyi Qur'ani yana koyar da shi. Wato in Allah ya sa zuciyarka ta taskace wani abu na Alqur'ani, to duk bai wadda aka yi Allah ya yi ma. Ma'ana sai in kai ka lalata kanka da kanka, ka kashe zuciyarka, amma duk abin da aka yi Allah ya ma. Allah ya sa mu gane. Ma da ce maudi'uhu, wurin da ake yin sujuda, wato yana so ya gwada ma ina ake yin sujuda ta rafkanuwa. Mala ce la raiba annal ahadisa waradat fi mawdi'is sujudi sahwi ala qismaini, babu wani kokonto hadisai sun tuzgo rututu waɗanda suke magana akan wurin da ake yin sujuda ta rafkanuwa, wato wurare ne guda biyu, ma'ana ta kasa sujuda ta rafkanuwa kashi biyu, kashin farko da kashi na biyu. Mala ce qismun, akwai kaso na farko wanda dalla alama sharu'iyyatihi qabla salami, wato sai Yayi dalili ga shar'ancin yin sujuda ana yanta ne kafin sallama, ma'ana kaso na farko ana yi ne kafin a sallame sallah ake yi, kamar yadda mun karanta ciki yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kafin sallama. Kuna fahimta? Shine ya ce wato kashin da dalla ala mashru'iyyatihi qabla salami wal qismul akhar, sai kuma kashi na biyu. Wani kashi na wanda dalla ala mashru'iyyatihi ba'da salami, wanda yayi dalili akan shar'ancin yin sujuda ta rafkanuwa bayan sallama. Wato ka gano ina ake kafin sallama, ka gano ina ake bayan sallama. Kuna fahimta? Nan ba ana nuna ma cewa wai malaman da suke cewa za a yi sujuda kafin sallama in an yi kaza, da waɗanda suke cewa za a yi sujuda bayan sallama in an yi kaza, da waɗanda suke ta sujuda kafin sallama tana isan ma bayan sallama. Kuna fahimta? Wannan duk ijtihadi ne na malamai. Za mu zo mu ɗan yi ishara ga wasu daga cikin malaman da sun kai wannan kashe-kashen, ko mu ji da mi sun ka dogara. Kuna fahimta? Sannan ko mu gane cewa su sajaddan, shin qabliya tana isan ma ba'adiyya, ba'adiyya tana isan ma qabliya, ko ba su isa? In ba su isan ma, in wata wata isan ma wani, ina dalili? Kuna fahimta? Don haka dai yanzu malam yana ce ma lallai hadisai tun tusgo rutututu kashi biyu sun kasa sujaddai da ake yi a wurin sallah, sun kasa su kashi biyu. Kashi na farko ana yi kafin sallama, kashi na biyu ana yi bayan sallama. Wali haza qala ba'dul muhaqqiqin, saboda wannan ne wasu sashe daga cikin yan biyar diddiki na ilimi, malaman da sun ji gishiri a fagen ilimi, sun ka ce innal musalli muhayyarun, lalle shi mai sallah abin ba zaɓi na, in sha'a sajada qabla salami aw ba'di. Wato in sha'a, in ya ga dama, sajada qabla salami, ya sujuda kafin sallama, ko kuma ba'da, ko bayan sallama. Yana iya yi kafin sallama, yana iya yi bayan sallama. Kenan waɗannan malaman suna nuna inda sujuda ta rafkanuwa za ta same ka, kai abinka kafin sallama ta yi. Inda ka bari sai bayan ka yi sallama kai ta yi, babu wani bambanci. Ko malamai ne waɗanda duniyar ilimi ta sallama musu. Kuna fahimta? Wannan duk ana son ya zama kana da hurriya a cikin ilimi, ma'ana kakka zama ɗan ra'ayin riƙau na wata mazhaba, cewa ai mazhaba kaza ta ce in an yi kaza to sannan ake sujuda kafin sallama, in an yi kaza ake bayan sallama. Sai a gwada ma akwai malaman da sun ka ce ana yi kafin sallama, ana yi bayan sallama, kuma dukkanin su ta isan ma. Li'anna al-ahadisa waradat bikilal amrayni, malaka ce don hadisan sun zo da dukkanin al'amuran guda biyu, ma'ana sun nuna akwai inda ragi an kai kuma an kai sujuda bayan sallama, akwai inda ƙari an kai, an kai sujuda kafin sallama. Yace dukkanin biyu ɗin sun taho. Falau sajada li kullin qabla salami, da za ka yi sajada ga kowace daga cikin wadda ake magana, ragi kai kai sujuda kafin sallama, ƙari kai kai sujuda kafin sallama, au ba'dahu, ko bayan sallama, ragi kai kai sujuda bayan sallama, jaza. Mala ya ce ya halatta, baka saba ma Allah ba, baka saba ma manzon Allah ba. Ku diba yadda addinin musulunci yake da sauƙi. Qala Zuhri, babban bijinin malamin sunnan nan Ibnu Shahab az-Zuhri ya ce kana ahirul amraini, ƙarshen al'amari dai in ka tattara hadisan manzon Allah, abin da zaka hita da shi sakamako as-sujudu qabla salami, sujuda kafin sallama. Mi wannan fatawa take nunawa? Ibnu Shahab az-Zuhri yana nuna idan ka hahaɗa hadisan manzon Allah ka tattara, shine sujuda kafin sallama ake yin ta. To ina hadisan da sun ka nuna ana yi bayan sallama? Wannan don ka gano akwai wasu malamai da sun ka ce sujuda in ta kama ka ta gyaran sallah to kafin sallama ake yi. Su ma za mu bijiro da su sai mu ɗan ji me dalilin su na yin wannan. Yanzu dai malam ya kawo ma cewa Ibnu Shahab az-Zuhri ya ce ƙarshen al'amari ana yin sujuda na ta gyaran sallah kafin sallama. Sai malam ya kawo na biyu, ya ce sifatu sujudi sahwi, wato siffar yadda ake sujuda ta rabkanwa. Malam ce sajada ta ne ka sujudi salati, sajada ce guda biyu kamar sujuda sallah. Yukabbiru fi kulli sajada lissujud, wato za a yi kabbara ga kowace sajada, wato za a yi kabbara, za a yi ma wannan sujuda kabbara. Wannan raf'i minhu, haka kuma za a yi kabbara don ɗaukakowa daga sujuda. Summa yusallimu, sannan a yi sallama. Wa zahaba ba'duhum ila annahu yatashahhadu, wato an samu wasu malamai da sun ce za a yi tahiya. To kun ga an samu wasu malamai da sun ce in kai yi sallah sujuda ta rafkanuwa ta kama ka, kuna fahimta? Misali ka yi sallah ka ƙare, ka yi tahiya ka ƙare, sai ka yi sujaddai kafin sallama, ka yi ɗaya, ka koma dawowa ka yi biyu, an samu wasu malamai da sun ce za a yi tahiya. Suna da hadisi, za mu ji meye dalilin su. Idza sajada lis-sahwi ba'da salami, idan mutum ya sujuda ko bayan sallama, ma'ana in kai wato bayan sallama za ka yi tahiya. Yanzu dama kafin sallama in kai wannan babu iskali. To in kai bayan sallama, ma'ana ka gama tahiyyarka ka sallame sallah, yanzu ka yi sajaddai ka dawo, sai an ka samu wasu malamai sun ka ce sajaddan nan da kai ka dawo sai ka koma Wata tahiya, sannan ka koma sallama, ba sujudan ɗaya za ka yi ka sallama ba. Ina dalilin su? Yace li wurudi zalika anin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda zuwan wannan daga manzon Allah. An samu wannan fi salasati ahadisin hasana, cikin hadisai guda uku, kuma dukkanin hadisan kowannen su hadisi ne hasanun bi majmu'iha, in ka tattara su, kama kala Hafiz Ibnu Hajar, kamar yadda babban bijinin malamin sunna Ibnu Hajar Asqalani ya faɗa. Duk dai ho wannan abin da malam ke son yayi ma ishara cewa su waɗannan sajaddan za su zama ma katanga daga shedan da ya zo ya lalata ma sallah, sai kai don ka turmu yadda hanci ne don ya zama Allah ya baka cikakken ladar sallah. Dukkanin sallolin da kake yi da ake son ka yi su, ka yi wannan gyaran, ka kware da wannan gyaran don ka yi mi? Don ka tsira daga wuta. Shi yasa manzon Allah in ya zo bayani, sai manzon Allah ya zo da hadisan da suke nuna muna wuta, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam karantarwa te tana gudana na tsakanin gargaɗi da bushara, at-tabshir wal inzar. Wato Annabi ya wa mutane bushara da aljanna, sai kaga ga aljanna kamar za a shiga yanzu yanzu, sai kaga kuma ga manzon Allah yana kawo wuta kusa kusa. Ku diba hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin yadda za a yi farfajiyar alkiyama. An tara mutanen harko da na ƙarshe. Manzon Allah ya ce za a zo da wutar jahannama. Abinda zai baka mamaki, adadin mala'ikun da manzon Allah ya faɗi za su ɗauko wutar jahannama adadi na da ya kai biliyan 4 da miliyan 900. Mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 su jawo wutar jahannama su zo da ita, tana koci-koci, tana son a bari ta gama da mutanen gaba ɗai, ana sai ta kubce a riƙe ta. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud kenan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce yu'ta bi jahannama yawma izin laha 70 alfa zimamin, ma'a kulli zimamin 70 alfa malakin yajrunaha. Manzon Allah ya ce za a zo da wutar jahannama wannan ranar. Wutar jahannama laha 70 alfa zimamin, tana da ragwama guda 70,000, ma'a kulli zimamin, tare da kowace ragwama guda, 70 alfa malakin, suna da mala'iki 70,000 suna janta. Kowace ragwama guda mala'iki 70,000. In ka haɗa waɗannan mala'iku, mala'iki biliyan 4 da miliyan 900 a riƙe da wuta. Kowane mala'iki guda ko yana iya ɗaukar duniya ya birkice ta. Don Allah har sai an haɗa ma cewa ka yi tattali don wannan ranar. Don shi manzon Allah ka ja muna kunne ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la lahittum qalilan wa la bakaytum kaseeran. Wallahi da kun san abin da ni sani na bala'in da a alkiyama ga duk wanda ya zo ma Allah ba lahiya lau ba, da kun yi dariya kaɗan, wala bakaitum kasiran, da kun yi kuka da yawa, wala harajtum ila su'ra taj'aluna ila Allah, da kun hito zuwa ga honfalakin daji kuna komawa zuwa ga Allah. Ma'ana da baka damu da wasu motoci ba, wasu gidaje, wasu manyan riguna, wasu kaza, abin da ya dame ka shin lahiya lau kake tsakaninka da Ubangijinka ko ba lahiya lau kake ba? Kafin mu ci gaba, mu ɗauki wannan matsalolin mu ɗan tattauna wasu daga cikin su. Malam yayi muna magana akan sujuda ta rafkanuwa, ya ce an kasa su kashe biyu: akwai waɗanda ake kafin sallama, akwai waɗanda ake yi bayan sallama. To in ba ku manta ba, cikin karatunmu na Alwajiz mun tattauna wannan matsala bit tafsil. To amma a gurguje abin da zan yi muna ishara, sai malamai yan biyar diddigin ilimi sun ka ɗauki maganar sujuda ta rafkanuwa da ta tabbata a sunnar Manzon Allah, sun ka yi maganganu ɗaya ɗaya har guda biyar akai. Maganganu nawa? Ɗaya ɗaya har guda biyar akai. Kaso na farko sun ka ce duk abin da ya same ka na rafkanuwa a cikin sallah, kana yin sujuda na kafin sallama. Kana yin sujuda kafin mi? Kafin sallama. Wannan fatawa ita ce fatawar bijinin malamin sunnan nan Muhammad bin Idris Shafi'i. Imam Shafi'i, ɗaya daga cikin arba'atu mazahib, ya ce ana yin sujuda na kafin sallama, kamar yadda yake cikin littafi ne Kitabul Umm, mujalladin farko, shahi na 154. Imam Shafi'i ya tabbatar da wannan bayani cewa ana yi ne kafin sallama. Wannan magana tana cikin littafin Rawlatul Talibin wa Umdatul Muttaqin na babban malami, bijinin malamin sunnan nan Imam Nawawi. Shi ma ya kawo mujalladin farko, shahi na 315, cewa wannan ita ce fatawar Muhammad bin Idris Shafi'i. Wannan ra'ayi na Muhammad bin Idris Shafi'i, yan akwai sahabban manzon Allah da ra'ayinsu kenan, kafin sallama ake yin sujuda. Duk abin da ya kama ka, to kafin sallama ake yin sujaddai guda biyu, shi ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Cikin manyan manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da adda wannan ra'ayi akwai Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Sinan al-Khudri, gwarzon sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Akwai babban sahabin nan Abdullahi dan Abbas, wannan ita ce fatawa tai. Akwai Muawiyah bin Abi Sufyan, khalul mu'minin. Duk inda mu'mini yake duniya, wato Muawiya kawu ne na. Saboda ni, saboda manzo Allah yana auren wa? Yana auren ƙauna tai. To Muawiya fatawa tai cewa ana yin sujuda na ta gyaran sallah kafin Kafin sallama. Cikin gwarazan malaman da duniyar ilimi ta sallama musu akwai babban bijinin malamin sunan nan Imamu Kahul, akwai Ibnu Abi Zaib. Wannan bayani dukkanin shi yana cikin Nailul Awtar na babban bijinin malamin sunan nan Imamu Shaukani. Ya kawo wannan bayani, ya kwaɗa bayanai don nema ishara, don ka leƙa ka gani. Ɗalibin ilimi mai basira, in an ce akwai abu wuri kaza, zuwa ya kai ya diba. Imamu Shaukani ya kawo wannan mujalladin farko, shahi na 113. Bayan wannan, wato me hujjar su Imamu Shafi'i? Me hujjar waɗannan sahabban? Sun ka ce idan ka tattara hadisan da sun kai magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sujuda ta kanuwa kafin sallama, yayi sujuda ta rafkanuwa bayan sallama, sai suka ce mun yi tarjihin hadisan da suke nuna kafin sallama, saboda hatta waɗancan mallaman da suke cewa ga yadda za a yi bayan sallama sun yadda sujuda kafin sallama tana isan mata bayan sallama. Suka ce sai mu yi tarjihin waɗannan hadisan. An ka samu wani adadi da yawa na malamai sun ka ce a'a, duk inda sujuda ta kama ta rafkanuwa a cikin sallah, ana yin ta ne bayan sallama. Ana yin ta ina? Ana yin ta bayan sallama. Cikin malaman da duniyar ilimi ta sallama ma akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, ya ce duk inda sujuda ta kama ana yin ta ne bayan an sallame sallah. Bayan Imamu Abu, wannan magana ta Imamu Abu Hanifa tana cikin littafin Baharur Ra'iq, sharhi ne na Kanzud Daqaiq na babban malami Zainuddin al-Hanafi. Ya kawo wannan mujalladi na biyu, shahi na 99. Wani malami? Zainuddin al-Hanafi. Wato Baharul Ra'iq, sharhi na Kanzu da Kai na babban malami Zainuddin al-Hanafi, mujalladi biyu, shahi na 99. Imam Abu Hanifa fatawa ta kenan. Wannan ra'ayi akwai sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akai ne. Su wa sahabban manzon Allah? Cikin sahabban manzon Allah akwai Imran bin Husayn, sahabin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai Anas bin Malik, akwai Mugira bin Shu'ba, akwai Abdullahi dan Mas'ud, akwai Sa'ad bin Abi Waqas. Dukkanin waɗannan sahabban fatawarsu shine in matsala ta kama ka a cikin sallar da za a yi sujuda, sai bayan ka yi sallama za ka yi sujuda. Shi ma wannan bayani yana cikin littafin Nailul Awtar na Imam Shaukani, mujalladin na farko, shahi na 113. Me dalilin su? Sun ka ce idan mun ka hahaɗa bayanan da sun ka zo na hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga manzon Allah ya haɗi illatul hukum, illar da tasa za a yi sujuda qabliya ko ba'adiyya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana ta targiman lishaytani, sun kasance surmu yadda hancin shaydan. Sun ka ce to surmu yadda hancin shaydan bayan ka gama sallah za kai, don dama shi shaydan ya zo na don ya sace ma ladar sallah, don ya bata ma sallah. To bayan ka gama za ka yi. Kun ga su kuma sun yi tarjihin hadisan da suke yi bayan sallama fiye da waɗanda suke yi kafin sallama, kamar yadda su Muhammad bin Idris Shafi'i sun kai tarjihin hadisan da suke yi kafin sallama. Bayan wannan sai an ka samu wasu adadi da yawa na malamai, su ko sun ka ce a'a, za ka yi sujuda na qabliya wurin da manzon Allah ya qabliya, za ka yi sujuda ba'adiyya wurin da manzon Allah ya ba'adiyya. Inda baka samu abin da manzon Allah ya yi wurin ba, to nan qabliya za kai. Annabi ya yi qabliya nan, to duk abin da za ka yi bai yi ba in kai sai irin na manzon Allah. Annabi ya yi ba'adiyya nan, duk abin da za ka yi bai yi ba sai abin da manzon Allah ya yi. To sai ga wani abu ya faru cikin sallah, ka bar wani wajibi, amma ko ba a samu inda manzon Allah ya bar shi ba, to sai ka yi kafin sallama. Kuna fahimta? Wa yake da wannan ra'ayi? Wannan ita ce fatawar Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, Imamu Ahmad bin Hanbal. Wannan ita ce fatawa ce. Wannan magana tana cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, mujalladi na biyu, shahi na 22. Wannan magana tana cikin littafin Al-Insaf fi Ma'rifatir Rajih min al-Khilaf ala mazhabi Imamu Ahmad na babban malami Ali bin Sulaiman al-Mardawi. Ya kawo wannan mujalladi na biyu, shahi na 151. Wane ne? Wato Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal fatawa ce kenan. Ni muke sun mu fahimta, Imamu Ahmad bin Hanbal yake cewa dole tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ka ce ayi koyi da shi, to da shi za a koyi. Inda yayi ayi, abinda bai yi ba sai ya zama mi an yi ijtihadi, an yi kiyasin abinda manzon Allah yayi da kaza. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce ba haka al'amarin yake ba. Wasu malamai sun ka ce in kai ya ragi, qabliya za kai, in kai yi ƙari, ba'diya za kai. Masu wannan ra'ayi akwai Imamu Daril Hijra, Imamu Malik bin Anas rahmatullahi alai. Wannan magana tana cikin littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na babban malamin Ibn Rushd al-Maliki. Me hujjar Imam Malik bin Anas da sauran malaman da suke da irin ra'ayi ne? Sun ka ce mu kalla hadisan da sun ka zo na manzon Allah, za mu ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ragi, sai ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sujuda yayi qabliya. Inda Annabi yayi ƙari, sai mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sujuda yayi ba'diya. Misali, hadisin Abdullah ibn Buhaina da yake a Sahihul Buhari. Abdullah ibn Buhaina ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah gare mu sallar azhar, fa qama fi raka'ataini, sai Annabi ya tashi ga raka'a biyu. Ba zama ya kamata a yi ba, sai Annabi ya tashi bai yi zaman ba.
Kuna fahimta? Falan ma qada salata, yayin da manzo Allah ya kare sallah, wanta zaran nasu taslimahu, mutane suna jiran sallama te, kabbara wa huwa jalisun, sai annabi ya kabbara yana zaune, wa sajada sajada tayna summa sallama, annabi ya sajadai guda biyu sannan ya sallama. Annabi qabliya ya ko ba'diya? Qabliya. Mi ya samu? Saboda ya bai yi zama ba, ashe rage zama da yayi sai ya qabliya. Ina mun ka samu hadisin da ya nuna manzo Allah yayi ƙari yayi ba'diya? Shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, hadisi ne muttafaqun alaihi. Abdullahi dan Mas'ud ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah sai ya musu raka'a biyar. Sai aka ce a hadasa fi salati shay'un, wani abu ya faru a cikin sallah ne? Sai manzo Allah ya ce wa ma zaka, mi faru? Sai aka ce sallaita kaza wa kaza, annabi kai sallah kaza da kaza, raka'a biyar kai muna. Fasana rijlaihi wastaqbala alqibla. Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai annabi ya lankwasa kafa te kawai ya fuskanci alqibla, yayi mi yayi sujuda, ya koma tasowa, ya koma sujuda, ya koma tasowa, sannan ya sallama. Ba'diya yayi ko qabliya? To wannan tana cikin hujjar su Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijra. Sai an ka samu wasu malamai sun ka ce sam, har yanzu ba haka al'amarin yake ba. Sun ka ce inda manzon Allah ya yi qabliya za a yi qabliya, inda manzon Allah ya yi ba'adiyya za a yi ba'adiyya, inda annabi bai yi komi ba komi ba kai. Wannan ita ce fahimtar Imam Dawudu Zahiri. To shi ko idan ka takaita ga wannan wurare da manzon Allah ya qabliya ko ba'adiyya, duk malamai sun yarda wurare guda biyar ne. In ba ku manta ba, mun tattauna su cikin karatun Alwajiz. Bari in yi muku ishara da wuraren da suke. Wuri na farko, hadisin Abdullahi bin Buhaina, wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi, wanda yanzu ni kawo muku. Annabi ya bar zama, sai annabi ya sujaddai kafin sallama. Wuri na biyu, shi ma Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin Abu Huraira, dogon hadisi, hadisin Zulyadaini, wanda Abu Huraira ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sallah, sai annabi yayi sallama, ma'ana sallar bata cika ba, sai annabi yayi sallama. Bayan yayi sallama, fa qama ila hashabatin fi muqaddamil masjid fa wada'a yadahu alaiha. Annabi ya tafi zuwa ga wani katako da gaban masallaci, ya aza hannu ne ga wannan katakon. Ma'ana annabi ya gama sallah har ya fita da masallaci, ya zo ya aza hannu ne ga wani katako. Me faru? Shi Abu Hurairah ya ce wa fil qaumi Abubakar wa Umar fa haba an yukallimahu. Cikin mutane huɗu a wurin, in baka sani baka sani, akwai Abubakar wurin, akwai Umar wurin. Fa haba an yukallimahu, sai annabi ya musu kwarjinin su yi mai magana. Ma'ana sun annabi ya cika musu huska, sun kasa yadda za a yi su yi mai magana. Mutane sun kai ta da gaugawa suna huda an takaitar da sallah, mu da muna raka'a huɗu, yanzu an dawo da ita raka'a biyu. Abu Huraira ya ce cikin mutanen akwai wani mutum da annabi da kai ne yake mai lakabi da ce mai Zulyadaini. Sai ce manzon Allah, wai ka mance ko dai an takaitar da sallah? Har annabi ƙarshe dai annabi ya tambaya ya ce a saddaka Zulyadaini, wai Zulyadaini abin da ya faɗa gaskiya na? Qalu na'am, sun ka ce haka ne manzon Allah, abin da ya faɗa gaskiya na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo yayi kabbara, yayi raka'o'i guda biyu. Bayan ya ƙare, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sajaddai guda biyu. Shi Abu Huraira ya ce annabi ya sujuda mafi tsawo ga sujudar da ya ta waɗannan raka'o'in ko kwatancin wannan sujudar. Kun ji wuri na biyu. Wuri na uku, hadisi ne ingantacce, hadisin Imran bin Husaini, hadisi ne da Imam Abu Dawuda ya fitar. Imran bin Husaini ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fasaha, annabi yayi sallah, sai annabi ya sahau, annabi yayi rafkanwa. Lokacin da manzon Allah ya rafkanwa, wa sajada sajada sai summa sallama, sai annabi yayi sajaddai guda biyu, sai annabi yayi sallama. Sai dai cikin hadisin na Imran bin Husaini akwai wata kalma mu daraja wadda summa tashahhada summa sallama, yayi tahiya sannan ya sallama. Ita wannan kalmar ba ta cikin hadisin, da ita wasu malamai ka hujja cewa in sujaddai sun hakama zaka yi sujuda. Allah ya ji kan Ibnu Abdul Barr An-Namari Al-Maliki ya ce wannan mudarja ce, wannan bai inganta cikin hadisin ba, amma hadisin ya tabbata kamar yadda Ibnu Hajar Al-Asqalani a Fathul Bari ya ce hadisi ne hasanu. Mun kuma san wal hasanul ma'ruf dokan wagadar rijal hula ka sahih wa ishtaharat. Ana hujja da hadisi hasanu ko ba a hujja? Don haka hadisin Imran bin Husayn shine hadisi na biyu. Hadisi na uku, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisi ne da Imam Muslim ya fitar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salatihi, idan ɗayan ku ya kokonto a cikin sallah, falam yadri kam salla asalasan an arba'an, bai san wai me ya sallata ba, raka'a uku ya ko raka'a huɗu, annabi ya ce falidrihi shakka, yayi jiha da kokonto, kokonton da yake yayi jiha da shi, wal yabni ala mastaiqana, yayi gini ga abin da yake da yaqini, sannan yayi sajaddai guda biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma dalilin da yasa an ka ce kai sajaddan guda biyu. Menene dalilin? Sai manzo Allah ya ce fa in kana sallah khamsan, in ya kasance raka'a biyar na kai shedan ya sama wasu wasi ka shi.
Wato shafa anna lahu salatahu, sai ya zama wannan sujaddan da kai sun shafa ma sallarka. In kuma wa in kana sallah tamaman, manzo Allah ce in kuma ka cika sallar ka lahiya lau, kana ta targiman lishaitan. Wannan wuri na huɗu kenan. Wuri na biyar hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito, hadisin da na ambata muku, hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda manzo Allah ya sallah ya musu raka'a biyar. To su Imam Dawud Zahiri sun ka ce waɗannan wuraren guda biyar nan ɗaya annabi ya sujuda qabliya ko ba'diya, nan ɗaya za kai, ba wanda ya saka wani kaudi. Inda ana sujuda qabliya ko ba'diya wani wuri ba nan ba, da shi annabin yayi bayani. Tunda bai bayani ba, kai asuwa kai da gudun layya. Kuna fahimta? To amma su sun gina ka'idar su a wata ka'ida ta ne, wata ka'ida na cewa su ba su yarda da kiyasi ba. To kuma kun san akwai alqiyasu ma alfarik wanda shi ba a yarda da shi ba, amma akwai qiyasi wanda yake maqbul, malamai sun karɓe shi. Abu kaza a asali, to wanda ba shi ba sai a yi qiyasi da shi. Kuna fahimta? Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahum uffin wala tanharhuma. Allah ce fala taqul lahum uffin, kakka ce musu tir, ma'ana kakka yi tsuki, wala tanharhuma, kakka yi musu tsawa. Ni Allah ya hana tsuki ko tsawa? Sai wani ya ɗoɗa ma baba ne mari, sai a ce abin da Allah ya hana tsuki ko tsawa, sai a ce a min babi aula, ai an ambaci wancan na, to wanda ya yi shi min babi aula kakkai. Saboda haka akwai kiyasi karɓaɓɓe. Abinda ya kamata mu sani nan, ayyuhumar rajihu ayyuhumar marjuh. Kuna fahimta? Wace magana ce ingantatta, wace magana ce wadda an rinjaye ta? Waɗannan malaman ba shi kenan dalilan da sun haka ba. In kun kale littattafai na fiqhu, za ku ga sauran malamai da suke ta kawo dalilai akan wannan. Musamman ka karanta koda Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid na Ibn Rushd al-Maliki, zaka ga ya tattaro maganganu akan arba'atu mazahib akan wannan matsala. To amma in ka bibici matsalar, zaka fahimci cewa su sajaddai qabliya ko ba'diya, qabliya tana isan ma ba'diya, ba'diya tana isan ma qabliya. Babu wani dalili daga Allah ko manzo Allah da ya nuna ba'diya ba ta isan ma qabliya. Ma anzalallahu biha min sultan. Don haka kowace kai tayi. Sannan abubuwan da zaka bari kayi shine kamar abubuwan da malam ya faɗa. In ka bar wani abu wanda yake wajibi na, to zaka kawo su kiyasi da abin da manzon Allah ya bari. Don inda illar take shine suna komawa cikin hadisai su ce to wai menene manzon Allah ya bari wanda ya saya sujuda? In kuka kalli hadisin Abdullahi bin Buhaina da Abu Buhari da Muslim, da manzon Allah ya zo sallah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a biyu, maimakon ya zauna sai ya tashi. To sai sun ka ce wai mi ya bari wurin? Shin tahiya ya bari ko zaman tahiya? Kuna fahimta? Kuna fahimta? Domin in tahiya ya bari, to yanzu menene matsayin tahiya? Don kun san akwai malaman da suke cewa tahiya farko sunnata, ta ƙarshe wajibi ta. To abin da ya kamata ku sani, da tahiyar farko da tahiyar ƙarshe dukkanin su wajibai na. Duk dai abin da nika son in ce muku da mu da ku shine mu yi ƙoƙari mu iya sallah, mu yi ƙoƙari mu iya gyaran sallah. Wannan harmuce da akwai da garwaye, wallahi ba a iya sallah ga hanya. Ba yadda za a yi ka ce wai kai da Fatiha ka da ruku'in ka da sujuda ka da hanya ka ɗauka, baka taɓa zuwa gaban malami ba. Ba za ka sha mamaki ba wallahi, sai an azama itace, ana azama itacen kabari an ka ruhe ka, magana ta ƙare. Allah ji ka Ali bin Husayn yake cewa liman ya ayyuhal magaruru Tahawi min al-wabr al-muwaffar wal asasi satamni ghayra mahmudin wahidan wa yahlu ba'du irsika bit turasi wa yahzunuka al-wasiyyu bila wafa'in wala islahi amrin zittiyasi wa qad waqarta wuzran murjahinan yasuddu alayka subul al-inbisati fama laka ghayra taqwallahi hirzun wala wazarun wama laka min giyasin. Yace liman ya ayyuhal magaruru Tahawi, wai kai rudadde wanda duniya ta ruda, wa kake tara ma? Min al-wabr al-muwaffar wal asasi, na tarin kuɗi da kayan gyaran gida. Yanzu baka iya sallah ba, amma akawun ɗinka cike, gidanka ka gyara, motarka ka gyara, kana sa su tawa kware. Don Allah miya uhanin girman ka baka iya sallah ba? Min al-wabr al-muwaffar wal asasi, in baka sani baka sani, satamli gaira mahmudin wahidan, da sannu zaka shuɗe kana wanda ba a gode ma kuma kai dai kuma komi darin daɗiya wallahi tunda an kai zama zamanin da babu kaza a wayi gari wata rana babu ka. Shine satamli gaira mahmudin wahidan, in baka sani baka sani, wa yahlu ba'd irsika bit turasi. Mijin matar ka yake banta da gado, ana raba gado an ka kwasa yaki halal yaki haram ɗin nan da ka cika akawun ɗinka ka tara, an ka bata naira miliyan 200, sai ta samu wani ustazu Ahlus sunna ya wubda ita, ta miƙa mai motar ka, ta miƙa mai gidanka, ta miƙa mai akawun ɗinta cewa duk abin da haka buƙata. Shi ne wa yahlu Ba'du irsika bit turasi. Kaga yanzu ya zama mijin matarka, ya kaɗaita da gado, baka yi amfani da damar ka ba ka taimaki ɗaliban ilimi, ka koyi addini, ka sha wahalar banza duniya, ka zo alkiyama kuma ka sha wahalar banza. Wa yahdu ba'du irsika bit turasi wa yahzuluka alwasiyyu bila wafa'in. Wanda ka bar ma wasiya ya yarbe ka ba tare da cikawa ba. Ka bar wasiya ayi kaza ayi kaza, missa tun kana da damar ka ba kai ba. Mun sha karanta hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: anta saddaqa wa anta sahihun shahihun tahsha al-faqra wa ta'ammal bina wa la tulhil hatta idza balagat al-hulqum. Kayi sadaka kana faɗan kuɗi sadda yanzu kake da lahiya da wadata, baka cikin matsalar komi, ka ɗibi dukiya ka yi infaki saboda Allah. Annabi ya ce: wala tumhil hatta idza balagat al-hulqum. Kakka yi jinkiri sai rayuwa ta kawo ga makogaro, ka ce a ba wani kaza, ba sai mu ce a kuɗin magadana. Shine wa yahzuluka alwasiyyu bila wafa'in wala islahi amrin zittiyasi, ba tare da gyara al'amarin da ka lalata ba. Allah ya yi hushi da kai, ba a karɓar addu'arka, saboda ni abubuwanka da kake yi ba na ɗawar Allah na ba. Duk wani abu wanda Allah bai so shine wa yahzuluka alwasiyyu bila wafa'in wala islahi amrin zittiyasi. Abinda ake so ka gane, wa qad waqarta wuzran murjahinan, ka ɗauku laihuhukka, zunubai masu nauyi, ya suddu alaika subulal inbisasi, waɗanda suke taushe ma hanyoyi nawa Allah da'a. In zunubi yawa mutum yawa, sai ya zama da'ar Allah ma wuya take mai. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ce abin da sun haka kasance suna aikatawa yayi tsatsa ga zukatansu. In zunubi yawa mutum yawa, duk wani aiki na da'ar Allah baya yi. Shine ma'anar cewa wato yasuddu alayka subulal inbisasi fa ma laka ghayra taqwallahi hirzun, baka da wani abu wanda zai kare ka in ba tsoron Allah ba. Wala wazarun, baka da mafaka. Wa malaka min giyasin, baka da wani mai taimakon ka. Ranar da Allah zai kama ka, akwai wani wanda zai kawo ma agaji? Akwai wani wanda zai baka wani taimako? Muna roƙon Allah ka sa mu gama lahiya, Allah ka sa mu gama da wannan duniya lahiya. Ƙarshe sai abin da ni saba na kiran ku cewa ku ci gaba da yi ma jami'an tsaro addu'a, Allah ya ba su nasara su kauda ƴan banza. Ya Allah, ka ba su nasara su kauda ɗiyan banza. Ya Allah, waɗannan ƴan ta'adda da annan suna yi muna kashin kajin buki, ya Allah, muna roƙonka Allah ka tarwatsa su. Ya Allah, ka ba jami'an tsaro nasara su halakar da su. Ya Allah, masu gidajen su da suke ƙarme musu gindi, kai adda iko, Allah muna roƙonka ka kare su, ka kare su inda ba su ɗoruwa, ya rabbal alamin. Ya Allah, kana da iko, kana da ƙarfi, kana da dama na ka kare duk wani azzalumi. Ya Allah, duk azzalumin da ka zalunta mu yana ba da dama don ka aya kashi Bello Turji, Allah ka san inda yake, Allah ka kare shi. Ya ku al'ummar arewa, ya kamata a ce yanzu ba sai an jama mutum kunne ba, ba sai an yi ma ishara na ka ɗauki mataki ba. Yanzu dai ta bayyana gare ka, 'yan siyasa arewacin Najeriya ba abin da ya dame su in ba zaɓen 2027 ba. Yanzu abin da ya dame su, wa zai barin APC ya koma ADC, wa zai barin PDP ya koma APC. Abin da ya dami shugabanni kenan. To kai ka yi ƙoƙari ka sabunta ƙuri'arka. Wallahi ɗan siyasa baka da magani ne in ba rijista ba. Ka ɗaukai sai ka kai shi sararin samaniya, ta bakin Bahaushe, sai ka gwada ma Allah ka sako shi da kai. Wallahi duk wanda bai yi wani abu ba ga tsaro, ku yi magani ne. Ba ku da yanzu talakan arewa ba titi ya kaso ba, ba makaranta ya kaso ba, abin da ya kaso ta a fara samun lahiya, a fara samun zaman lahiya, ya zama yana iya zuwa ya zo ya kai ma makwabci ne ziyara da ɗan uwa ne wani gari, ya dawo lahiya lau. Arewacin Najeriya, wai don Allah ba ƙasa guda muke ba? Ya an kai kudancin Najeriya suna zaune lahiya, arewacin Najeriya muna cikin bala'i? Ya an kai kana iya tashi da Lagos ka tafi har Akwa Ibom, kana iya tashi da Akwa Ibom har Anambra ƙarfe 2 na dare, amma baka iya tashi da Sokoto zuwa Zamfara ƙarfe 10 na dare, baka iya tashi da Zamfara zuwa Kaduna ƙarfe 10 na dare? Yaya an kai? Sannan yan ta'adda da an yi ta ba su kariya da sunan sulhu, su dawo su sai makamai su ci gaba da kashin mu. Yanzu akwai wata jiha arewacin Najeriya da yan ta'adda ba su walwale alƙawari ba? Akwai wata jiha da ba su walwale alƙawari ba? Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ruguza Turun Zambirni. Ya Allah, ka ruguza Turun Zambirni. Ya Allah, ka kare Turun Zambirni. Ya Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, ka turmuje su Turji. Ya Allah, duk wani wanda adda wata hanya da yake ba su kariya, Allah ka san wanda aka karewa. Ya Allah, muna roƙon ka kare shi. Wato irin waɗannan abubuwan ka sa ku tuna da gwarajen malamai. Allah ya ji kan maza suwa daktan tauhidi Malam Idris Abdullah. Wato ba za ka san ɗacin wannan hanya ba sai ka tuna da irin gwagwarmayar da sun kai. Wato yana cikin abin da zai ƙara ma sika da abin da kake yi shine ka kalli Allah ya haɗa ka haɗa da miyagun azzaluman shugaba da fadawan mallamai.
Akwai bala'i ko ba bala'i? To shi yasa in ka kalli abin da yayi faruwa ga Malam Idris Abdulaziz, wallahi babu abin da za ka yi sai dai kai mai addu'a. Kuma yanzu don Allah akwai wani wuri da za a karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba a tuna da shi ba? Don Allah Malam Idris ya ci riba ko bai ci riba ba? To ku daga hannu mai mai addu'a. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka gafarta wa Malam Idris. Ya Allah, ka gafarta wa Malam Idris. Ya Allah, ka kai shi aljanna firdaus. Ya Allah, bayan da ya bari, Allah ka taimake su. Ya Allah, ka haɗa kawunan su. Ya Allah, talalabiya da ake son su, ya Allah, ka hana musu yin talalabiya. Ya Allah, bawanka Malam Habibu Yahaya Kaura, ya Allah, muna roƙonka kai mai rahama. Ya Allah, ka sa ya huta. Ya Allah, ka sa shi aljanna firdausi. Ya Allah, sauran malaman da sun kai saura, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka sa mu rayuwarsu albarka. Ya Allah, su Malam Jafar Adam, ya Allah, muna roƙonka kai su aljanna. Ya Allah, su Malam Auwal Albani Zaria, ya Allah, muna roƙonka kai su aljanna. Irin waɗannan gwarajin malaman su ne kuduwa. Wallahi in dai ɗalibin ilimi kake, su za ka kallo kaga hanyar da sun kabi da yadda sun kai, babu kwaɗai, babu bambadanci, babu maula, kuma Allah ya sa musu kima, ya zan duk wani azzalumi yana ru'ubarsu. Saboda haka waɗanda sun kai addini irin wannan lokacin sun ka riƙe sunna, yanzu sauran dattawan da aka gare mu, irin su Imamu Taliyawa, irin su Malam Abba Jega, irin su Malam Musa Ayuba Lukuwa, irin su Saiti sunna. Yanzu wanda a ahlus sunna yanzu bai san bala'in da sun kashe ba lokacin da ake saran mutum a bashi kashi a amshe mai mata, sun yi sunna wannan lokacin. Yanzu ka zo baka ma san abin da annan ba, kana ganin cewa kai da ma sunna ma ta gagare ka, ta manzon Allah wadda za ka yi masallacin ka ta gagare ka. Muna roƙon Allah, waɗannan bayan Allah, Allah ka kare mana rayuwarsu, Allah ka sa mu rayuwarsu albarka. Wallahi manzon Allah ya gama magana. Wato azzaluman shugaban yanzu duk wani da ke ba su Bello Turji kariya da mulki ne ko da dama te ko da ilimi ne, me yake nema? Wata buƙata ta duniya. Shi na manzon Allah yake cewa inna li kulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Da kowace al'umma akwai fitina, akwai jarabawa da aka jaraba al'umma, amma fitina al'umma ta ita ce dukiya. Mutum ya yarda a kashe mutane ne don ya samu kuɗi. Mutum ya yarda ya samu dukiya ta jini, jinin al'umma, a ba da dukiya don a sayo makamai a kare mutane, wasu su sace kuɗin a zo a kashe mutane. Wai sai ka ji an ce an zo ta'aziyya an kai kaza, an tara jami'an tsaro, ana so a zo a yaƙi yan ta'adda. Wani ya yi amfani da mukami ne ya ce ai yayi magana da su, sulhu za a yi, sai an ƙyale hankalin mutane ya ɗauku su zo su kashe mutane. Don Allah, wacce amanar mutane? Ya Allah, duk mai ba su kariya da manuhar sulhu, ya Allah. Magana yana can hadisi sahihi. Manzo Allah ce ma zi ibani ja'ian, cewa ma zi ibani ja'iani ursila fi ganadin, wato kerkeci guda biyu, ba kura ba. Me take kura? Azzaba'u. To ma zi ibani ja'iani, kerkeci ba kura ba, saboda annabi ya kawo ma misalin kusa. Shi kerkeci wa inda zaka gano ta'addanci ne da bala'i ne, in akwai garge akwai shanu 100 ciki, kerkeci bai iya canya ko guda, amma in ka sa shi ciki duk sai ya kashe su. Shi yasa da manzo Allah zai ba da misali da dan kwaran mallamin hwada ba hwade, sai manzo Allah ya ce ma zi iban, kerkeci guda biyu masu jin yunwa a tura su cikin gargen shanu, bannar da suke bata kai bannar da son girma da son kuɗi kai ga mutum in cikin addini yake so ba. Yana son kuɗi kuma yana son girma, amma ta hanyar addini yake son yayi amfani da matsalar addini don ya samu kuɗi. Manzon Allah ya ce to bannar da yake cikin addini bata wato ta hi bannar da kai ke ci kai in ka sa cikin garge. Annabi ya ga misali ko bai ga misali ba? Wallahi da'awar sunna ba yadda za a yi dan kwaram ya iya da'awar sunna. Wallahi ba yadda za a yi ka miƙe hannunka kuma ka miƙe ƙafarka, ƙarya haka. In ka miƙe hannunka, dole ka lankwashi ƙafarka, dole ka zama dan Allah ya baku mu samu. Kuma ku kalla ku ga yadda Allah ke. Wallahi duk wanda ya zama dan bara, dan bambadanci, dan abiya rima a shamiya, sai Allah ya bashi cikin bala'i, kullum cikin bala'i. To ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kare Malam Musa Loko daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka kare Malam Musa Loko daga makircin masu makirci. Ya Allah, ka haɗa kan ahlus sunna. Ya Allah, duk inda ahlus sunna suke, Allah ka ƙarfafa su. Ya Allah, duk inda miyagun shugabanni suke, Allah ka kare su. Ya Allah, duk inda miyagun shugabanni suke, Allah ka kare su. Ya Allah, ga arewacin Najeriya cikin wani hali, ya Allah, muna roƙonka ka tsamo mu. Ya Allah, duk wanda 2027 an gaba ne ba al'umma ba, Allah ka kashe 2027. Ya Allah, ka kashe shi kafin 2027. Ya Allah, duk wanda Al'umma an manufa ta ko ina yake, ko wani wuri yake, ya Allah, ka ɗauki Najeriya ka bashi. Ya Allah, arewacin Najeriya ba mu da mahita, ba mu da madogara sai kai. Kai ɗaya kai muna mahita. Ya Allah, muna roƙonka kai muna mahita. Ya Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Ya Allah, ka agaji mutanen Katsina. Ya Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka agaji mutanen Neja. Ya Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Ya Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Ya Allah, ba su da mahita sai kai. Ya Allah, ga miyagun shugabanni na azzalumai, maciya amana, sun yi tsaye sai sun ba su Bello Turji kariya. Ya Allah, kai ka murjewa, Allah ka murje su. Ya Allah, kai musu wani aka wa tarmani in za a kashe shi. Ya Allah, kai musu wani tirela ka wa kwai bisa titi. Ya Allah, muna roƙon ka kashe su kashe wanda ba su kwasuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha.